Wannan shi ake kira mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Yanzu haka waɗanda suka kawo hari a babban birnin Yamai sun bayyana dalilin su na kawo wannan hari. Da fatan za ku kasance da mu domin jin menene manufarsu kuma wane ne ya aiko su. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, inda za mu yi ƙarin haske akan dalilin da yasa aka kai hari a cikin babban birnin Yamai. To amma za mu fara da waiwaye kaɗan. Da misalin ƙarfe 12 na cikin daren Laraba ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a filin jirgin sama na Yamai. Harin da ake ganin 'yan ta'addan sun kaddamar da shi ne da nufin hargiza ƙasar ko kuma su yi awon gaba da wani uranium ɗin da suke zargin an jirgi a wata rundunar tsaro a Yamai. A ƙarshen watan Disamba shekara ta 2025, wata ƙungiyar tawaye da ke goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum mai suna MPL ta ce mahukuntan Nijar sun jirge wani uranium a wani sansanin soja a Yamai. Don haka ta buƙaci mahukuntan da su gaggauta fitar da uranium ɗin daga cikin birnin, tana mai fakewa da batun kiwon lafiya. Duk wannan yana daga cikin dubarun kai hari ko kuma su yi awon gaba da uranium ɗin ko kuma su lalata shi. Ta ya waɗanda ke fasa bututun mai su yi wa ƙasa asara, su gurɓata muhalli, kuma yanzu su nuna damuwa don an jibge uranium a cikin birnin Yamai? To ina abin ya samo asali? Lamarin ya samo asali ne bayan da Nijar ta yanke hulɗa da kamfanin na ƙasar Faransa da ke haƙar uranium a Nijar, wato Orano, wanda ya ikirarin cewa Nijar ta mallake wani uranium ɗinsa sama da ton 1,000 ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin ya kai kamfanin ya shigar da ƙarar Nijar. Daga ƙarshe dai abin ya haifar wa Nijar da matsala game da sayar da uranium ɗinta a kasuwannin duniya. Sai dai ƙasar Nijar ta yi mamakin jin yadda za a ce mai abu bai da iko akan abinsa, ta kuma kwatanta cewa uranium ɗin na ƙasar Nijar ne ba mallakin Orano ba. Wannan uranium ɗin da amfanin da Faransa ke samu ga Nijar kuma ta rasa a yau, yanzu yana ci gaba da tsonewa Faransa ido. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani, yayin ziyarar da ya kai a filin jirgin Yamai a safiyar Alhamis, lokacin da yake yin fira da manema labarai, ya zargi shugaban Faransa da wasu shugabannin ƙasashen Afirka da ɗaukar nauyin ta'addancin da aka kai a wannan rana. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu kariya, ya kuma tona asirin duk wani munafiki, ya kare mana shugabanninmu baki ɗaya. Ƙarshen wannan ƙarin bayani kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Da zarar mun samu labari za mu zo muku da shi. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.